Dama ba wani abu ne yasa na zo ba, saboda yadda wannan bawan Allah Daushe ya ci mutuncin ki. Ya ci mutuncin mahaifiyarki. Ya tana ta shiga ban ɗaki ya bi ta cikin ban ɗaki don rashin mutunci. Bai san darajar ku ba. To shine na tsaya ne ɗan nazari na ce to gwara in zo in same ki mu yi magana da ke mu samu mu fahimci juna. Na samu ni in aure ki. A ce kamar mahaifiyarki tana ban ɗaki ya shiga ya ce zai zuge wando saboda Allah saboda abin nan. Ka.
Abin duniya baya ɓuya.
To, wallahi mun ji labarin wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi. To, kin gani? Shi ne dama na zo na ce gwari in zo mu tattauna da ke in samu ni mu samu mu fahimci juna ni na aure ki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ni fa ba shi ya ce in tafi ba.
Waye ce ki tafi?
Bai kore ni ba tunda ya leƙa mahaifiyata a banɗaki. Ta ce ba za ta ɗauki wannan iskancin ba, ta ce sai na tafi.
Ba na ji ba dai ba wai da ya shiga ban ɗaki ya ga mahaifiyarki a ciki ba. To ni in ni na shiga ciki wallahi tana tsugune wallahi ruba ido na za. To ai wannan rahin mutunci ne. Amma kin ga idonsa a buɗe ya shiga ciki saboda rahin mutunci.
An kuma.
Me? A misali ma nake miki wai a ce. Kin gani? Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah, wana littafi ne kuma kitabul menene
Kitabul Ma'aruni. Na ce miki Kitabul Ma'aruni shafi na 6. Kisra ta 8 in kika duba za ki ga in dai mutum ya ce da matarsa tafi to kamar ya sake ta ne, ba aure a tsakaninsu.
Allah sarki, rawahul waye kuma.
Kin gani?
Gaskiya ni yanzu ko da zan karɓi wata soyayya sai mijina ya ce ya sake ni tukuna na yi idda tunda ba aure akan aure ai.
To shikenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Aure kan aure. Misali tun da ya ce ki tafi aikin tafi. Kin gani?
Ni fa gaskiya abin da isa dama na zauna da shi saboda 'ya'yana kuma bai sake ni ba. Ina da 'ya'ya fa.
Magana 'ya'ya da kike faɗe, ki rabu da shi 'ya'yan me ki ƙyale masa, ki zo mu yi auren mu mu kyankyashe wasu.
'Ya'yan? A kyankyashe sai ka ce wasu kaji?
A'a, wani kaji? Wallahi ki zo mu yi aure mu kyankyashe wasu shikenan fa. Haba ma ai kai wallahi ne kin ɗauke ya lokacin da kalli musu ki taure jikin jani kawai gaba ɗaya da kika sa in riƙe ki, amma yanzu abin da nake so da ke kawai shikenan.
Ni dai gaskiya ba wata soyayya da zan amshe shi da aure na a kaina.
Eh.
In ka ga na yi abin sai dai in mijina ya sake ni, to in ya sake ni ba yanda zan yi.
To shikenan. Na fahimci cewa ba za ki gane abin da nake nufi ba. Eh, amma kuma wallahi za ki sha wulakanci a gunsa. Allah wallahi saboda irin mugun nufi da yake a kanku. Wallahi mugun nufi da yake a kanku, wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne wallahi. Ki shawara abin da kika kudurce a zuciyarki, eh shikenan kawai ba matsala. Eh.
Ya sai na yi tunani.
Ki shawara ki abin nan. Allah sa dai ba za ki da mugaye ba. Ma za ki da gida. Amma da kin daka ta tawa da mun yi auren nan mun kyankyashe wasu ƴaƴan.
Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba habu na habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango zauna. Zauna ango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru? Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki sai kuma mu ganka ranta batan taman kuka.
Eh, eh. To kuma ba share baki ba kama take ban ta kama kukan za yi kukan za yi.
To ai kukan ka zo da shi. Kai da ango.
Kwanan goyo fa ne fa.
To
Kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
banda abanka Daushe, me dan kai goyo ba me ya ka goya ba? Wani abu ne dan ka goya ta? Ka tallata shi ka tallata.
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan nan.
To ai shi ne daidai.
Ina yaron da ta ce za ta zo da shi?
Eh.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika sai yaron nan yayi gammo ya ɗauka. Ya kusa binka.
Shi yara?
Shi ta goya min.
Kamar ya ta goya a bayan ka kwa ita?
Ta goya min shi. Bai ya hana ta bacci.
Eh, a ƙwarai. To kai renansa kenan. Kai kamar yaya ni ba ban gane harkar nan ba. Ka zo ka ni ka dame ni da kuka?
Raina ne ya ɓaci.
Haka ake yi?
Raina ne ya ɓaci idan ban yi wannan kukan ba, wato ni na sa abin da
Wai kai kana nufin da ka goya shi ba zai kai shi rumfa ba?
Wace rumfar? Na tsakar gidan fa inda ta goya min shi ba. Zani fa bai sai ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunci yadda ka san za mu goye damin rake haka ta goya min shi. Kwana ne da goyon wannan ƙaton banza a tsakar gida.
Shi yaron.
Shi ƙato dai.
Ai yaro ne dai ba haka tace ba.
Ƙato dai, ƙato.
Kwarai kai ka
Kwana ne ina zagaye tsakar gida da shi. Yaro ƙato ne madakin ƙato.
Ita tana ina?
Tana ɗaka tana bacci.
A an haɗu da aiki.
Yawwa, saboda haka ni na san irin kwanan da na yi. Yawwa, ni na san irin abubuwan da na ji. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Kar mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa, ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba ai komai ba duka daren nan hawaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai, ya zan iya komai da goyo? Budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce nayi wani komai da goyo?
To ɗaya. Yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya mafi sauƙi mafi masala.
Eh. To. Na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga wata ran za a yi da koranta. Ka ci gaba da haƙuri.
Wannan gaskiya In ci gaba da goyon kwauren ƙatan.
Ƙwarai kuwa, ya za a yi wata
Kai ban abin da ban gane ba.
To.
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
Ai daushe.
Na'am.
Duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su. Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata ran.
Da shiga ɗakan.
Ƙwarai kuwa, ai abin da ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wani ya haka? Kai! Allah kai ana shawara kana ta wani uban kuka sai ka ce wanda
Yanzu man da wulakanci da goyo zan yi wani abu. Man da ɗan iska ne kai.
To kai ya kake gani za a yi?
Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin kan da akwai ɗan wani abu siya min algaragis.
Bata baka abinci ba?
Kai na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai hika Jakara ka siya min gurasa.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake?
Dan Allah ka dawo ki gyara mana gidan nan sosai yadda za mu samu gurasan nan.
Insha Allah.
Kuma ki gane bane gurasa za a yi.
Shikenan insha Allah.
Yayi mutane na yayi. A kwafsa, a kwafsa, a buga, a buga. Shi ne magana. Eh.
Barka da dare.
Barka da.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Mun lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Ina yi?
Lafiya lau. Ina gajiya. Yaya? Arasa lafiya.
Lafiya lau baba.
To.
Baki ne mu.
To madalla.
Tunda muka sauka muka tambaya sai aka mana kwatance da gidanka.
Eh.
Sai muka shigo mu zo mu yi bayanin kanmu.
Allah sarki.
Muna so mu samu masauki a gidanka.
Allah sarki. A nan ɗin?
Eh.
To yanzu daga ina kuke, daga ina kuwa?
Daga Tafa muke.
Tafa?
Eh.
Ya su ɗan ƙwairo?
A su ɗan ƙwairo lafiya ƙalau.
Su sinana.
Suna nan lafiya ƙalau baba.
Mutane ne.
Duk ka san su.
Ah, sun san Allah wallahi.
Duk ka san su.
Ah! Daga can ƙasa ma kan hanyar Abuja.
Eh.
Akwai wani ɓarawo. Jafaru. Abokina ne shi da ya fara sata ne muka bata. Eh.
Baba ai kowa ya kalli idonka ya san ba tsohon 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 ɗan duniya ne.
Wa kai na shiga prison ya fi sau 60. Kaga a Lagos na shekara ta a Lagos a prison na shekara ta 7. Na da Ilori na shekara wajen ko 9 ne? Kai a Libya ma, a Libya Misrata.
Eh.
Nan ma na shiga prison.
An yawon duniya baba. Gaskiya ne.
To yanzu ita wannan ɗin yaya matarka ce? Karka damu. Karka damu.
Dai nan ne mu ka samu gida. Ku shigo. Shiga mana ke ma. Me shi ne wannan? Eh, ku shiga buɗe. A share ki. Yayi mutane na. Yawa.
Daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ka bashi mana.
Ya ga leda, to kuma daga kawai an ya ga leda sai kama jiniya.
Maƙota kar su ji.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe,
Ga watan ɓare ma. Ni ma na ɓare wa kaina.
Ci za ka yi?
gidan daushe, gidan daushe.
Ma mai jiniya ni ma ci zan yi.
To ci mana.
To shikenan. Ni ko ba jiniya ba ci zan yi.
Wannan ma sa'a ka ci ka ci.
Sokara ayaba kake kaman kana sawa a buhun leda.
Maza ci kayan ka ɗautan mama.
Kai ɗan gangami. Kai ɗan gangami. Yanda yaron nan yake kwarfar ayaban nan fa wannan duk abin da ya samu ba zai ɗaga mar ƙafa ba.
To in bai ci yana ƙoshi yaushe zai kai haka? Kai ka kalle ka fa.
Wannan gaskiya
Kai baka ga kanka ba ne?
ne. Ni ɗin ma kiwon ne ya kawo haka.
To,
Kai! A kai!
maza sha ɗan autan mama.
La la la! Kamar an juya lambatu wallahi. Jar uba.
Lafiya ce.
Wannan ko kududdufi bai kai shan ruwa ba. Kada ka robar tashi guda. Yadda kika san a jarka aka juye, ya kwarfe ruwan nan roba guda. Ki duba tsayin ayaban nan ya kwarfe ta.
To in ba
To. Wai me za a yi maka?
A tula ni.
bacci yake ji.
A kula ni ko me a kula ni?
Ka ture shi yana
A tule ni.
Yar Fulani.
tura shi za ka yi ya kwanta.
A tule ni.
Mirgi ne shi kenan. To.
A'a, ya kake mai da ƙarfi haka ne? Na 'yan gayu za ka mai.
To, ai tura wannan ɗaya yake da tura tifa. Wannan ɗan gangami tura wannan kuɗi ɗaya za a biya kan ka tura tifa. Anya, kar ki ce na cika ki da surutu, anya bai da taɓin hankali.
Ashe ko in yana taɓin hankali kai ma kana da shi.
Wannan gaskiya. To kuma da uban sa dole sai an yi wasa da dariya.
Wai za ka dinga rena min hankali ne?
Allah ya miki albarka, Allah ya raya mana.
Sai ka faɗi magana ka ce faɗa ana gane.
Allah ya raya miki. Ai ni da abin da na faɗa ni dai kina so ni ina jin daɗi. Yanzu ya ce a tule ni, ni kuma zan shiga ɗaki wa zai tule shi. Da Allah ina da wata shawara.
To.
Yaron nan ya kamata mu tattara masa 'yan komotsansa mu zuba mar a gana mazgo ya samu ya koma gida ya ƙyale mu mu ci amarcin mu. Har yanzu ba ban san wani wata soyayyar amarya da ango ba. Har yanzu ba mu ci amarci ba tsakanin ni da ke.
Ai mai gida ba za ka gane ba ne, magana ake yi ta mayu.
Ban gane sabgar mayu ne suka kama shi ba.
Wallahi sharri ne na mayu. Amma in Allah yadda in muka ba a hankali komai zai yi mana daidai.
To na gane. Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Domin su mayu in ban na matsa sai ni ma su bige ni.